Yayin da Qurayshawa suka ga anna ta'thir hadhihi ad-da'wa, cewa tasirin wannan da'awar ta Annabi sallallahu alaihi wa sallam, alaikum salam, lam yakun mahdudan, wato bai kasance abin da za a iya wa iyaka ba, kama kana alhalu ma'a man da'a ila nabd al-asnam, kamar yadda hali ko yanayi na duk wanda ya kira zuwa a yi watsi da gumaka yake kasancewa qabla Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam, kafin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Ma'ana an samu wanda suke da'awar a yi watsi da gumaka, amma kuma an iya yi wa wannan da'awar ta su iyaka. Sai suka ga shi ta Annabi sallallahu alaihi wa sallam fa ba ta kama da wata za a iya dakatarwa ba. Qamat fi wajhin, sai suka tsayu akan wata fuska, ai wani mataki, tumarisu shatta asaliba, wato suna gwada usulubai kala-kala, wa wasa'il at-targhib wa tarhibi, da hanyoyi na kwadaitarwa da tsoratarwa, li saddihim an hada at-tariq, domin su tokara mutane daga wannan tafarki, alladhi haddada masalihahum, wanda yake barazana ga wato ainihin maslahohinsu. Wa min abraz tilka al-asalib, na daga cikin mafi bayyanar waɗannan usuluban da Qurayshawa suka bi domin su dakatar da da'awar Annabi sallallahu alaihi wa sallam, al-uslub al-awwal, usulubi na farko, muhawalatu at-ta'thir ala ammihi Abi Talib, ƙoƙarin yin tasiri akan baffansa Abu Talib. Kana awwalu uslubin laja'u ilayhi, ya kasance usulubi na farko da suka fake zuwa gare shi, huwa muhawalatu at-ta'thir ala ammihi Abi Talib, shine yin ƙoƙarin yin tasiri akan babbansa Abu Talib, hatta ya kuffahu an da'wati, saboda ya dakatar da shi daga da'awa, aw ikhrajihi min himayatihi, ko ya fitar da shi daga cikin kulawarsa, ya bar su da shi. Ɗayan biyu, ko dai ya hana shi, ko kuma ya ce yanzu shi ba shi ba shi yawa, duk abin da ya yi mai kai tsaye.
Na'am.
Na'am. Fa arsalu wafdan, sai suka tura wata tawaga min ashrafihim, daga cikin manyan su, littafawudi ma'ahu, domin yin yarjejeniya tare da shi. An ce mufawada shine tattauna, wannan ya karkato, wannan ma ya karkato, a hada a tsakiya kenan. Bi hadal khusus, dangane da wannan abin da ake magana akan wato ainihin ko dai ya dakatar da shi ko kuma ya bar su da shi. Faqalu da suka ce da shi: inna bana akhika, haƙiƙa dan dan uwanka, qad sabba alihatana, ya zagi allolinmu, wa abadina, ya aibata addininmu, wa saffaha ahlamana, ya wawantar da tunanukanmu, wa dallala aba'ana, ya batar da iyayenmu, ma'ana ya jingina iyayenmu zuwa ga bata. Fa in ma an takuffahu anna, ko dai ka dakatar da shi daga gare mu, wa in ma an tukhalliya bainana wa bainahu, ko kuma ka ba da hanya tsakaninmu da shi. Fa innaka ala mithli ma nahnu alayhi, wato domin haƙiƙa kai ma kana kan kwatankwacin abin da muke kai, min khilafihi, na saba masa. Abin da kake kai shine irin abin da muke wato ainihin kai, kuma gaba ɗaya ya haɗu ya saba mana. Fa nakfikahu, haka abin ne ko, amma kamar an ƙara wata kafin da babu ita ko, sai mu isar maka game da shi. Sana kai ba za ka iya ɗaukar mataki ba, mu ka ba mu hanya, tunda tare yake zagin mu, mu za mu yi maganin sa. Fa qala lahum Abu Talib qawlan rafiqan, sai Abu Talib ya faɗa musu wata magana wacce take rafiq. Ma ma'ana rafiq? Mai taushi. Wa raddahum, ya maida su raddan jamilan, mayarwa mai kyau. Fansarafu anhu, kai da suka bar shi. Ma'ana shi bai zage su ba, amma dai bai karɓi buƙatar su ba. Al-uslub الثاني, uslubi na biyu, التهديد بمنازلة الرسول صلى الله عليه وسلم وعمه. التهديد yin barazana, بمنازلة الرسول صلى الله عليه وسلم, wato da yin nesa nesa ko yin baran-baran da Annabi sallallahu alaihi wasallam da babban sa. Munazala shine zai ka zauna a ɓangaren ka, mu ma mu zauna a namu ne, a namu ɓangaren, ba za mu taimake ka ba, ba za mu ma kaza ba, za mu ma kaza ba. Sun yi wannan barazana.
Lamma madha Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam ala ma huwa alaihi, yayin da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ci gaba da gudana akan abin da yake kai na da'awa zuwa addinin musulunci, yuzhiru dinallahi, yana bayyanar da addinin Allah, wa yaɗu ilayhi, yana kira zuwa gare shi. Ghadibat Quraish, Quraishawa sun yi fushi, wa adawhu, sun kuma yi adawa da shi, wa aktsaru min dhikrihi, sun yawaita ambatansa. Duk inda ka zagaya cikin Quraishawa magana ake ta Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Wa habba ba'dhum ba'dan, sashen su yana kwadaitar da sashi, ma'ana yana zuga sashi, ala ruju'il wafd ila Abi Talib, akan wannan tawagar ta koma gurin Abu Talib marratan thaniyatan, karo na farko, tunda ba a yi nasara a karo na biyu, tunda ba a yi nasara a karo na farko ba. Famashau ilaihi marratan ukhra, suka tafi zuwa gare su karo na biyu. Fa qalu lahu, suka ce da ya Aba Talib, ya kai Abu Talib, inna laka sinnan, haƙiƙa kana da shekaru, wa sharafan, kana da wato ainihin ɗaukaka, wa manzilatan, kana da matsayi, fina, a cikin mu, wa inna qad hainaka, haƙiƙa mun nemi haninka, min ibn akika, akan ɗan ɗan uwanka, ma'ana mun nemi kayi hani ga ɗan ɗan uwanka, falam tanhahu anna, amma baka hana shi ba game da mu. Wa inna wallahi, suka ce haƙiƙa mu mun rantse da Allah, la nasbiru ala hada, ba za mu yi haƙuri ba akan wannan, min shakli aba'ina, gurin zagin iyayenmu, wa tasfihi ahlamina, da wawantar da tunanukanmu, wa aibi alihatina, da aibata allolinmu, hatta ta kuffahu anna, har sai ka dakatar da shi daga gare mu, aw nunazilahu wa iyyaka fi dhalika hatta yahlika ahadul fariqain, aw nunaziluhu wa iyyaka, ko kuma mu janye alaka da shi da kuma kai, fi zalika, akan haka, hatta ya halika ahadul fariqain, har sai ɗaya daga cikin tawagogi biyun ya wato ainihin halaka, ma'ana ko mu ko ku, aga wanda zai nasara, kowa ya koma nasa ɓangaren. Fa qala Abu Talib, sai Abu Talib ya ce, ya Aqil, ya kai Aqil, i'tini bi Muhammadin, ka je ka zo min da Muhammad, a kira shi kenan. Fanṭalaqa ilayhi, wannan Aqil ɗin ɗa ne ga
Shi Abu Talib ne?
Ɗa ne ga Abu Talib, ya kuma shi bai musulunta ba ko ga shi ne a kan Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da zai je hajjin sa na ban kwana, suke tambayar sa, shin zaka sauka ne a gidanka a Makka ko kuma yaya? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, wa hal taraka lana ni aqilun min darin, shin Aqil ya bar mana wani abu ne na gida? Ma'ana duk da suka taho sun yi hijira, suna duk sun musulunta, su duk sun bar kayan a can, shi kuma bai ba ko ɗaya ba. Ma'ana ya bi ta kai har an waye garin ba su da inda za su je a ce nan gurinmu ne mallakin mu, duk da yanzu sun dawo sun mai wannan din maka, ba su da wajen da za su je su haka. To sai a Abu Talib ya tura ɗansa a fili, sai ka je ka kira min Muhammad. Fanṭalaqa ilayhi, ya tafi wajensa, fa jaa bihi, ya zo da shi fin zahirati, a lokacin garji na rana, fi shiddatil harri, cikin tsananin zafi. Falamma atahum qala Abu Talib, yayin da ya zo musu Abu Talib ya ce, inna bani ammika ha'ula'i, haƙiƙa ‘'ya'yan baffanninka waɗannan, za'amu, sun yi ikirari, annaka tu'zihim, cewa kana cutar da su, fi nadihim, a guraren zaman su, wa masjidihim, da guraren bautar su. Fantahi an adahum, ka hanu daga cutar da su. فحلق النبي صلى الله عليه وسلم بصره إلى السماء، كان النبي صلى الله عليه وسلم يدوك كجنس زوا السماء. قال يتي ترون هذه الشمس، كنا ganin wannan ranar? قال يتي ما أنا بأقدر على أن أدع ذلك منكم على أن تشعلوا منها شعلة. Wato ni ban kasance na fi ku iko na bar wannan abun ba, shine zalika. To ban fi ku iko akan ku ɗosano ɗosane daga cikin ranar ba. Ma'ana in kuna da ikon ku ɗosano wani abu a jikin rana, to ni ma ina da ikon in bar wannan abin da nake kai na da'awa.
Na'am.
Shine abu maganar ma'ana bi aqdara minkum.
Ko ne Mustahil ne.
Yawa, kowanne ba zai yiwu bane, yadda wancan ba zai yiwu ba, to ni ma ba zai yiwu na bari ba. Ai ma ana bi aqdara minkum, ni ban fi ku iko ba, ala an ada'a zalika, akan in bar wannan abin da kuke da awar in bari, to ban bi ku iko ba ala an tus'ilu minha shu'latan, ku dosano wani dosa ne daga cikin rana. In dai kuna da wannan ikon, to ni ma zan iya, ina da ikon na bar da abu. Fa qala Abu Talib, sai Abu Talib ya ce: wallahi ma kadhaba nabnu akhi qattu, sai na rantse dan dan uwan mu bai taɓa yi mana ƙarya ba ko so ɗaya. Farji uku tafi. Kawai tun da ya faɗa ai maganar kawai ya san ta wuce, ba canji, saboda bai taɓa faɗa abin da ba daidai ba, ballantana har ya saba. Min hikmati hadha al-mawqif, daga cikin hikimomi na wannan matsayi ko mataki da wato ainihin Qurayshawa suka ɗauka. Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ahabba khalqillahi ila Abi Talib. Manzala sallallahu alaihi wasallam ya kasance mafi soyuwar bayi na Allah a gurin Abu Talib. Taba'an, wannan a ɗabi'ance. Ma'ana ƙauna ce yake masa, ƙauna ta ɗabi'a. Wa kana yahnu alaihi, ya kasance yana tausasawa a kansa. Wa yuhsinu ilaihi, yana kyautata masa. Wa yudafi'u anhu, yana ba shi kariya. Wa yuhami, yana tare shi. Shine ake kiran lauya da suna muhami. Shine ai in mutum ma laifi ya kuma dai yaya ne, shi zai zo ya kare mutum a gaban alkali. To shi ma Abu Talib haka yake wa Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Wa yukhalifu qaumahu fi zalika, sannan yana saba wa mutanensa a cikin hakan, ai a cikin bawa Annabi sallallahu alaihi wa sallam kariya, ko da mutanensa ba sa kan wannan ra'ayin, to zai saba musu. Ma annahu ala dinihim, duk da cewa yana kan addinin su, ala khillatihim, sannan yana kan tafarkin su, khillata su, tafarki da ya hada su guda guda ɗaya. Illa anna Allah, sai dai Allah ta'ala maɗaukaki, qadimta hana qalbahu bi hubbihi hubban taba'iyyan, ya wato ainihin jarrabu zuciyar Annabi sallallahu alaihi wasallama ne da ƙauna, ƙauna ta ɗabi'a, la shar'iyyan, ba ta shari'a ba. Da haka shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ƙaunarsa da take amfanar da bawa shine ƙaunar da mutum zai yi masa ƙauna ta shari'a, ba ƙauna ta ɗabi'a ba. To shine abin da ake ta fama da mutanen ma'ana su bambance. Ba ƙauna ake wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ko irin ƙaunar saurayi da ne da budurwa ba, kawai a zo a yi ta waƙa, a yi ta waye, a yi ta waye da sauransu ba, ana shauki, ana kiɗe kiɗe. A ƙauna ake mai ta shari'a. Su ai ba za su gane daɗin ƙaunar Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, san ma ya take ba, ko ba haka ba? Wala ban san ya take ba. Kai da kake shiga cikin karatu, kai kake gano ainihin dalilin da ya tantance a ƙaunace shi. Su kuma kawai tasowa aka yi aka ce su masoya Annabi ne kawai, su abin da suka sani kenan. Duk dalilan da za su sa a ji ana son Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ne bai san su ba. Shi yasa za a ta kirkira abubuwa na ƙarya. Kai da kake biya hadisi, kake biya Qur'ani, kana buƙatar sai an ma ƙarya akan ka so Annabi sallallahu alaihi wasallam? Ba buƙata da za a ta faɗai ya fi kaza kaza, ya fi kaza kaza, ya fi kaza kaza. Duk abubuwa ne waɗanda ba
Ba asali.
Eh, amma wanda yake biya Qur'ani ai magana ta ƙare. A ce ma wannan Qur'anin shi ya kawo, shi ya zo ta dalilin sa aka ce kan ku sha giya, shi ya isar da saƙon. Kaga waɗanda suke shan giya halin da suke shiga, ta dalilin sa aka ce kar ku bauta wa gunki, shi ya kawo wannan saƙon. Ka taso baka bautawa zakara, baka bautawa saniya ko kaza ko wani itace kawai da aka sassaka, kuma kana ganin wasu suna bautawa waɗannan abubuwan, ka sami yanci da waye da sauransu. Mutum yana iya tantance tasirarruka da saƙo yake mai ai. Wani lokacin mutum ya ɗan saki layi, zai ji rayuwarsa gaba ɗaya ta yi masa kunci. Sai ga shi kaɗai in ya koma ya yi wa Allah ɗa'a, yadda sai ka ji rayuwa ta yi wa mutum daɗi. To duba, shi ya nuna, shi ya koya sallah, shi ya koya azumin, shi ya koya kaza, shi ya koya kaza. To kaga wanda yake ƙaunar Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda waɗannan abubuwan, shi yake yi masa ƙauna ta shari'a, ƙaunar da za ta amfana da shi a wajen Allah. Wanda kuma kawai tasowa ya su aka ce su a hababu Rasulillahi ne kawai, su haka suka taso da nasu matsayin, ba su da dalili. Ga dole kawai wata ƙauna ce yake wata ba za ta amfane shi ba. Na'am. Me yasa a nan malam bai ce hubban tabi'iyyan Da ya ce bai ce tabi'iyyan ba, ya ce hubban tabi'iyyan, saboda shine abin da yafi dacewa a larabci. Shi yasa ake cewa li kulli jawadin kabwa wa li kulli alimin hafwa. Daga cikin gyaran da aka yi wa risala ta Ibn Uthaymeen, risala fi dima'i tabi'iyya, suka ce a larabta tabi'iyya in dai nisba ɗin nan za a yi, an fahimta, suka ce kuskure ne, sai ya zama risalatun fi dima'i tabi'iyya.
طبيعية.
Ka dai larabci a gurin Uthaymeen.
نعم.
Sai ai ba za ka gane wani malami ne da Allah ya mai baiwa ba sai yana karantar da Alfiyatu ibn Malik, Alfiya ta Ibn Malik. To za ka gane wane ne wa ake cewa Usaimin. Duk fannin da ya shiga, duk babin da ya shiga, sai ka kawai ya iya.
نعم.
Ya iya. Amma a haka an karanta wani baiti a cikin Alfiya ɗin ta Ibn Malik, saboda a gane ilimi kogi ne, ya ce shi ma har malamin su ya bar duniya, Sheikh Sa'idi, ya ce shi bai gane me baitin yake nufi. Shi ma kuma har lokacin da yake karantarwa ya ce bai san me baitin yake nufi. Kawai dai ana karantawa a faɗi iya abin da za a iya faɗa, amma haƙiƙanin me Ibn Malik yake nufi da baitin, malamin da ya karantar da su
Shi ya sani.
Ya za dai a ɗan yi bayani dai abin da aka ne fahimta, amma samun nutsuwa 100% cewa ga abin da Ibn Malik yake nufi ba a sani ba. Wasu baituka ne guda biyu ko guda uku a jere a guri guda. To ga sai mutum ya tafa kansa ruwan sanyi a harkar karatu yauwa. Ba yadda za a mutum ya zama alija, mutum ya iya abin da zai. Shi yasa in an Allah ya taimaki mutum, sai ya sa sai ya fahimci cewa neman ilimi da ake yi wata ibada ce. Da haka ba zai tashi hankalinsa wane ya wuce ni ba.
Wace shi.
An fahimta? Ibada ce, innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Sai ya zamto wanda ake ganin bai kai ba, kyawun niyyarsa, sai a je lahira kuma a babin ilimin, shi ilimin yayi wa gata. Shi ilimin yayi wa gata. Sai yana zuwa makaranta saboda yana jin ibada yake, wani kuma yana zuwa makaranta kawai saboda me? Ya tara masail. Duk inda aka shiga shi baya so bakin sa yayi ya shiru.
Ya shiru.
Duk matsalar da aka kawo yana da abin da zai tuba. Sai a je lahira wanda baya ɗauka sosai din sai ya zamto shi ilimin ya amfani.
Na'am.
To da haka ilimi bauta ce muke yi.
Na'am.
Bauta ce kuma da majalisi na ilimi majalisi ne na zikiri. Duk wata falla da ta zo game da majalisin zikiri, batu ne na majalisin da za a ce Allah, a ce annabi. Duga shi nan mutum ya taho yana kan duk wanda ya fasa ta kura saboda jihadi, saboda Allah ba zai shiga wutar jahannama.
Insha Allah.
Wato mafificin jihadi shine
Jihadul ilm.
wannan ɗin ilimi da yaɗa shi. Alaikum assalam. Ana mala'iku ne ba suke zuwa su gayyaci juna, tanadaw halummu ila hajatikum, ku taho ga mutanenku. Mu zai a zo a tsaya a lulluɓe mutane da fuka-fuki insha Allah haka.
Sai ma yanzu dai ai muna ciki.
To da haka shi harka karatu ba faɗuwa kwata-kwata, kada wata a cikin babu ita.
Na'am.
Dai mutum ya ɗauka cewa wani abu ne na bauta, na abu ne na ibada.
Ibada.
Da haka Allah madaukakin sarki zai karɓa ne daga gurin wanda ya fi ikhlas, ba wanda ya fi tara ne masail ba. Allah ya datar da mu.
To.
Yace wa kana istimraruhu ala dini qaumihi, ya kasance ci gaba da gudanarsa akan addinin mutanensa min hikmatillahi ta'ala, yana daga cikin hikimar Allah madaukakin sarki. Wa mimma sana'ahu li rasulihi, daga cikin kuma abin da ya aikata ga manzansa min alhimayati, na daga bashi kariya. Shi ma menene? Hikima ce ta Allah madaukakin sarki. Ko yana daga cikin abin da ya aikata ga manzo sallallahu alaihi wasallam na bashi kariya, is law kana aslama Abu Talib, da sai Abu Talib ya musulunta, lama kana lahu inda mushriki Quraish wajaha, to da zai kasance ba shi da wani matsayi a gurin wato ainihin mushrikan Quraisha, wala kalima, zai zamto ba shi da fada aji.
Saboda yanzu ya musulunta, kowai ta fanjama fanjan, yanzu za a yi bara'atu, kowa ya kama hanyarsa. To amma har yanzu yana kan addinin su, da haka wannan matsayin nasa yana nan. Hikimar Allah ce ta sa ya ci gaba da zama a kai saboda ya ba Annabi sallallahu alaihi wa sallama kariya. Wala kanu yahabunahu wa yahtarimunahu, to da basu waye gari suna jin kwarjininsa suna kuma girmama shi ba. Wala tara'u ne alaihi ma wana wala tara'u alaihi, da sun samu ƙarfin wannan lam ɗin ba na jin ta ba ta korewa ba ce. Ai da sun ne
Da sun samu
da sun samu ƙwarin gwiwa akan su iya dosarsa. To amma kasancewar yanzu suna kan yana kan addinin su, da haka ba su da wannan ƙwarin gwiwa. Wala maddu aydiyahum, da kuma sun miƙa hannayensu, alsinatahum, da harasansu, bisu'i ilayhi, da cutarwa zuwa gare shi. Qala ta'ala, Allah madaukakin sarki yace: wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtaru. Ubangijinka yana halittar abin da ya so, sannan yana zaɓar abin da ya so a cikin bayi. Yake halittar abin da ya so, sannan a cikin bayan in ya tashi fifita wani sai ya zaɓi wanda ya so, wanda ya ga dama. Wa qad qasama khalqahu anwa'an, haƙiƙa ya karkasa halittunsa nau'i nau'i, wa ajnasan, jinsi jinsi. Fa hadani al-ammani, waɗannan baffofin guda biyu, kafirani, kafirai ne, Abu Talib wa Abu Lahab, Abu Talib da Abu Lahab. Fa ahaduhuma huwa Abu Talib yakunu fil qiyamati, ɗaya daga cikin su shine Abu Talib zai kasance a ranar alkiyama fi dahin min nari, wato yana sama sama na daga wuta, shi ɗan sama sama ne kaɗan kaɗan. Wal akharu huwa Abu Lahab fi dark al asfali min an-nar, shi kuma ɗayan Abu Lahab yana can kan wato ainihin rami na can ƙasa na daga wuta. Wa anzalallahu fihi suratan fi kitabihi, Allah ya saukar da sura a cikin littafinsa akan shiwa Abu Lahab, tutla ala al-manabiri, ana karanta ta akan mimbarai, wa tuqra'u fil mawa'iz, ana karanta ta a cikin wa'azuzzuka, wal khutab, da khutubobi, tatadammanu, wanda take kunsar annahu sayasla naran zata lahab, cewa zai ɗanɗani kuna ta wuta ma abociyar harasa kuma abociyar ruruwa. Wa imra'atuhu hammalat al-hatabi, matarsa hammalat al-hatabi, mai ɗaukar madaukiyar itatuwa, wanda an faɗi dalilin da yasa a gina ta hammalatul hatab ko saboda tana zuwa ta taro manya manyan rassa ta zo ta ajiye a hanyar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine hikima ta nawa?
Ta biyu.
Ta biyu, rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar, ma'ana zaɓin Allah ne ya ga damar ya bar Abu Talib akan kafirci. Amma Allah kuma ya zaɓo mu nuna mu a ƙarshen zamani, ƙarshen ni'imar kenan, ƙarshen ni'imar kenan. Allah ya yi mutum musulmi. Duk wahalar da za a sha a nan, ko a kogo za a rayu, inda mutum ya mutu da imaninsa shi kenan. Kuma ko a cikin wace iriyar daula mutum ya rayu, in ya mutu ba imani, sai za a Najeriya ya ga Hausawa ko a ce 'yan arewa suna ci a jikin ko ba haka bane? Yadda ga san ƙasar ba tasu ba ce. To amma ga tuna addinin kuma sai a sa hankalin mutane ya kwanta. Su ma dai wahalar in takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna, duk da ake karɓar Najeriya, amma za a ga mun fi su nutsuwa, mun fi su godiyar Allah. Mun fi su yanzu abu kalilan da zai sa hankalin su ya tashi. Yanzu lokacin da aka yi canjin kuɗin nan, ɗan wahalar da aka ci wa nan ko mai biyo ya zuwa wanda aka je aka yi wani abu, amma a can banki da waye da sauransu. Saboda in aka rasa wannan imanin to babu nutsuwa. Abin da malaman psychology suke faɗa na cewa lallai mutum yana buƙatar wani addini domin samun nutsuwar ransa, an fahimta? Ko gunki mutum yake bautawa, ya an fahimta mai addini ya fi mara. To matsalar mu da aka samu a Najeriya, suna danganta kansu ne zuwa ga Kiristanci, ba kuma Kiristoci ba ne. Yau ba Kiristoci ba ne kwata-kwata ba. Za a ga asalin Kiristanci inda shi ɗin ma suke su za su samu sauƙi da hankali. Wato amma wani cocin ma fa shi Ba zuwa. Shi yasa wani ya ce yana mamaki wallahi, wai musulmai aka ce a Ramadan ya zo duka kowa sai ya daina cin abinci, kowa kawai in ka haɗu da shi yana azumi, abin yana bashi Mamaki.
Mamaki.
Sai amma su mutanen su gaba ɗaya yan iska ne. Sun ma ba akwai ranakun da ake azumin nan, amma wallahi duka ba a yi, duka haɗuwa ake ba za a yi. Eh, da suna ba suna da kiristancin ma gaba ɗaya ba addinin suke yi. Eh. Ba gaskiya suke ne ba. Eh. Su kaga yawanci na wasu ƙasashen su bil haƙƙi da gaske, shi yasa an fahimtar da mutum sai ya karɓa. To su kuma a nan ba wai rashin ganewa ba ne. Yawa. Kuma kirista ma a Najeriya in dai ba wanda yake a gurmin ƙauye ba, misali dama an kai mai kiristancin ne kuma kansa a duhu yake, a nan yake. Yawa, to zai wahala ga wayayyen kirista yana yawo bai fahimci cewa menene daidai menene ba daidai ba, sai dai yake iya ƙoƙari dai ana yi gurin bayyanar da wa da mutane menene.
Akwai dalilin da nan kiristanci Nabi Isa ne ya fara taso na kawai. Ita iya wuce ta kenan abin da kai da zaki mata ta ce ya mata bayani ya fi na kwana nawa. Amma ta iya ta.
Kawai sai ba da taso shi ne kawai dalili.
Ita ba a taɓa yi waje nan ita su suka sani. Waye ta hujjar ta.
Ya sha wahala. Tambayoyin da suka ya sha tambayoyi.
Ko? Gaskiya ne.
Sai da ya kusa mai faɗa.
Mukabala ka zo yi ko tambaya.
Ok, ita saƙon da take isarwa ke. Khairan insha Allah.
Wannan da na aka ce shi babbansa Abu Talib zai kasance a sama saman wuta.
Na.
Shi nasi ne daga Annabi sallam.
Nasi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa za a sanya masa kamar wasu ne na alaini ne min nar. Kamar wutar za ta tsaya mai ne iya inda takalmi yake tsayawa. Ya amma ƙwaƙwalwa tana da fata. Fa yawma idin la yu'azzibu azabahu nabbi ibadi anni ana ghafurur rahim wa anna azabi huwa al-azabul alim. Wato Allah da hikima yake kuma, amma kuma wa ma rabbuka bi zallami lil abid. Kaga aka zo in dai mutum musulmi ne aka ce mai sallar nan wajibi ce, azumi wajibi ne, wai lallai kan mutum ya shiga wuta ba. Allah yana da ikon ya bar mutane ko ya ce ga ibadoji in kun yi kaza ku shiga aljanna, in kun yi kaza, amma ba na wajibi a cikin ibadoji. Waɗanda aka shiga wuta suna da yawa. To sai aka sa ma abin da kai shi zai kai ka aljanna kuma dole sai ka yi. An gane kuwa? Yawa, a misali yanzu a ce wani abu ne, wani aiki ne aka baka, in ba numfashi ba za ka mutu. Yin wannan aikin shi zai sa ka samu damar shakar numfashi. Sai aka zo aka ce dole ne sai ka yi wannan aiki. Ai ko ba a ce ma dole ba ne, dama kana da buƙatar sa kafin ka samu tsira. To abin da wai da zai tsiratar da mutum, an ba shi hankali, an ba shi komai, amma sai aka ware mai wani aka ce wannan dole ne, in kai iya wannan ma za ka tsira. Sauran sai aka yi aka ce ba dole. Duba batu ne na kawai mutum kai ya je lahira babu komai, sai aka ce ga na wajibi. Shi yasa ba wanda zai kaunaci mutum kamar yadda Allah madaukakin sarki yake ƙaunar shi. In mutum ya samu wannan nutsuwar to zai dinga jin kunyar Allah madaukakin sarki ko a babin saba mai da sauransu. Ga dai mutum yanzu ka kalli iyaye, in suna damar su mai da kai shugaban ƙasa, da yanzu su mai da kai. In suna damar su tattaro duka kuɗin bankin duniya da na ko'ina su baka, za su iya yi baka, duk saboda jin kai da tausayi da waye da sauransu. To inda aka samu bambanci, su ba san me zai amfane ka ba, me zai cutar da kai ba, saboda ban san gaibu ba. Eh, to shi kuma Allah, walau basallahu rizqa li ibadihi labaghaw fil ardi walakin yunazzilu bi qadarin ma yasha innahu bi ibadihi khabirun basir. Ya san kowa. To ta yi wani talautin da aka sa ta a ciki shine alkhairi gare shi. Da za a yalwata mai, da tuni yana zura, da tuni yanzu haka suna ta kan Alu Alu Ebanu suna ta gudu a mota mala Aliyu.
Yawa za su gama yawo a restaurant ɗin dare tafi kula, saboda suna da ne, suna da kuɗi. Wato amma da Allah ya so mutum sai ya aje shi a tukunta, gobe ma sai ya fita ya yi fafutuka, yan 15 za ta yi, za ta shigo. Ga haka ba zai je ya gaje ta a shashanci, kuma ya samu lokacin karatu, ya samu lokacin kaza, ya samu lokacin kaza. Ai ƙarshe shine Annabi sallallahu alaihi wasallam addu'arsa: la taj'al musibatana fi dinina. In musiba ta kasance a cikin duniya da sauƙi, in an tafi lahira ba za ta cutar ba. Talauci, in an je lahira za a ce kai talaka, dan me kai talauci a duniya, zo nan sai ka ci duka. Mantawa ake yi. Ga Annabi sallallahu alaihi wasallam labarin za a kawo wanda ya fi kowa shan wahala a cikin mutanen duniya. Duk duniya an ka faro tun daga mutum na farko har wanda za a haifa ƙarshe, wani wanda ya sha wahala kamar sa ba a taɓa yi ba. To ga dai wahalhalun da ake sha a duniya, amma za a kawo wanda ya fi kowa shan wahala, yana nan kuma sabon ne. Subhanallah.
Ogan mu kenan.
Daga cikin mu ne to ai in an kwatanta mu me muka sha? Ba wata wahala mu ba sosai, wala a gode wa Allah. Ko mutum ba ka nema daidai buƙata dai ta wajibi, mutum bai nema ya rasa ba, to za a yi mai tsome ɗaya a cikin tsoman liftin ake so a cikin aljanna, sai a fito da shi a ce to kai ya batun wahala, ka san wani abu da ake kira da suna wahala? Zai ce wallahi shi labari ma bai taɓa ji ba, ba taɓa jin labarin me ake cewa wahala. Duk wanda ya fi kowa shan ni'ima shi ma yana nan a cikin kafirai, ya fi kowa shan ni'ima a duniya, ya fi kowa gata, shi kuma za a yi mai irin wannan a cikin wuta, a ce to ya batun jin daɗi? Ya ce ba su taɓa labari, bai ma taɓa ganin wanda ya taɓa jin labarin wani abu sunansa ne jin daɗi ba. Da haka shi yasa suke cewa da a ce duniya ta gwal ce za ta ƙare, lahira kuma ta dutse ce ba za ta ƙare ba, za a dawwama a cikin. To mai hankali zai zaɓi lahira, ba zai zaɓi duniya ba. Ita kuma yanzu ne ba za a zai iya kasancewa mutum gobe ba da shi za a lahirar da ake ta faɗa ba wai wani abu ne da na kowa ya daidaita ba, wani zai iya riga yin wani gaba. Kaga ittaqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat li ghad. Me za a je a tarar a can shine abin da yafi kamata ya Allah ya ba mu dukkanin damar da ya kamata mu yi amfani da ita. Amma ni'matani ne maghbunun fihi ma kathirun minan nas, as-sihhatu wal faragh. Awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkara wa ja'akum an-nadhir. Al-uslub ath-thalith.
Shi dangane da shi Abu Talib, shi za a ci gaba da yi mai azaba ne zai shiga aljanna ko kuma dawwammiya ce?
La la, abin da yake gamammen hukunci ga duk wanda ya mutu akan shirka ba akan musulunci ba shine zai dawwama a jahannam. Me yasa da ba za mu kai ce zai dawwama ba kawai? Ga irin wannan babin gamammen hukunci a gefe. Amma Abu Lahab sai mu ce an wuta ne zai me shi ma Abu Talib ai nasi ya tabbatar mana ga ma inda zai kasance a wutan, za mu ce me dan wuta ne. To amma yanzu ku kaddara wani babban kafiri a duniya ya mutu, za mu iya kama sunansa mu ce dan wuta ne? Me yasa? Na ana kawo wannan dalilin, amma wai suka ce ma wai shine mafi raunin dalili akan wannan matsala. Kawai abin da suke cewa shine saboda al'amarin me zai faru a lahira kawai aikin waye? Allah ne. Saƙon da zai abin da zai faru a lahira ta hanyar wa yake zuwa mana? Annabi sallallahu alaihi wasallam. To da haka duk wanda specifically ta labarin ina zai kasance a lahira bai zo mana ba specifically, to mu kuma ba za mu ce ga inda yake ba, sai dai mu ce ne wannan ababi ne na la tuqaddimu baina yaday Allahi wa rasulihi. Amma dai hukunci gamamme, innal abrara lafi na'im wa innal fujjara lafi jahim. Za a faɗa duk wanda ya mutu akan shirka yana wuta, har da wani shi yawwa magana ta ne ta ƙare in dai akan abin da ya mutu kenan shi kenan. To wato wai kawai saboda ba a babin ladabi ne ga Allah madaukakin sarki, ba a faɗar abin da bai.
Yawwa, ba a faɗar abin da ba a samu labari. To amma hukunci ne wannan mai wahala ko? Ya amma shi karatu kawai karatu ne, wanda bai yi ba ba zai sa a saba masa. Ittahamuhu bil junun, shine na uku. Al-ittihamat al-batila, tuhumta tuhumta na ƙarya, li saddin nasi anhu, domin kawar da mutane daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ittahamuhu bil junun, sun tuhumce shi da taɓin hankali. Wa fi dhalika nazala qaulullahi ta'ala, akan haka ne faɗin Allah madaukakin sarki ya sauka, wa qalu ya ayyuhal ladhi nuzila alaihi dhikru, suka ce ya kai wannan wanda aka saukar masa da wannan wato ainihin al-zikr ɗin, ai wa'azin alqur'ani kenan, innaka, ka ji ƙarfin hali, tabbas kai la majnun, mun rantse kana da tafin hankali. Wa qad ajabahum Allah ta'ala bi qawlihi, Allah madaukin sarki ya amsa musu da faɗin sa, ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun, ai ma anta bi majnun, kai ba mai taɓin hankali ba ne, bi ni'mati rabbika, dangane da ni'imar Ubangijinka. Me ni'matu rabbika a nan? Ko ar-risala, al-Qur'an, sauransu. ووجد عبدا من عبادنا آتيناه رحمة من عندنا وعلمناه من لدنا علما. إنابة عند نعمة تزود معنى المنزل.
أنا كان عليك.
لا لا، وإناتا وجعلناه مثلا لبني إسرائيل.
أم أنا خير من هذا الذي
Afwan, ni'ima ne Allah madaukakin sarki ya jingina ni'imtawarsa ga wasu daga cikin manzanninsa. Ni'ima din tana nufin risala, tana nufin saƙo na manzanci. To ittahamu na
Ni'mal abdu innahu awwab.
Wannan ni'mal abdu, ma dalla da bawa. Yawa in kana neman bawa, cikakken bawa da ya amsa sunan ya cika ubudiyya, to shine ni'mal abdu innahu awwab.
Ni'matun.
Wannan ta Annabi Musa ce da Fir'auna yake ce masa: alam nurabbika fina walidan wa labista fina min umrika sinina wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta wa anta min al-kafirin. قال فعلتها إذا وأنا من الضالين ففررت منكم لما خفتكم فوهب لي ربي حكما وجعلني من المرسلين. وتلك نعمة تمنها. أي نعمة؟ ألم نربك فينا وليدا ولبثت فينا من عمرك وفعلت فعلتك التي فعلت. To kana yi mun gori na ni'ima, to kuma ina batun bautar da banu Isra'ila? Ana abbata bani Isra'il ta gefe guda, kuma ka bautar da banu Isra'ila. To ni'ima kuma ta ne ni guda ɗaya a cikin su. Na'am. وفي ذلك نزل قوله تعالى: وعجبوا أن جاءهم منذر. عفوا، اتهموه بالسحر، سنتهم سيف التسعافي. وفي ذلك نزل قوله تعالى كهذا لفدع على مدركية سوكا: وعجبوا، سني ماماكي، أن جاءهم منذر منهم، ويدا منزو mai gargaɗi ya zo musu daga cikin su. Wa qala kafiruna, kafirai suka ce: hada sahirun kazzab, wannan matsafi ne makaryaci. Qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce: wa qala adh-dhalimuna in tattabi'una illa rajulan mashhura. Wato azzalimai suka ce ba fa kowa kuke bi ba face mutumin da aka sihiri. Ma'ana a ɓangare guda sun tuhumce shi da cewa shi ne mai sihirin, ta wani ɓangaren kuma sun tuhumce shi da cewa shi ne aka yi wa sihiri. Wattahamuhu bil kadhib, sun tuhumce shi da ƙarya. Wa fi dhalika yaqulu Allah ta'ala, akan haka ne Allah madauki yake faɗa: wa qala kafiruna hadha sahirun kadhab. Wannan kazzab ita ce ƙarin mu ko. Wa qala alladhina kafaru in hadha illa ifkun iftarahu. Waɗanda suka kafirta suka ce wannan ba komai ba ne face wata ƙarya da ya kirkire ta. Wa anahu alaihi qaumun akharuna, kuma wasu mutane daban suka taimaka masa akan kirkirar tata. Faqad ja'u zulman wa zura, haƙiƙa Allah ya ce sun je wa abin da yake zalunci ne, wa zura kuma ƙarya ce wato ainihin suke faɗa. Ba abin da ya kai Qur'ani da musamman irin su wasali suna karanta ba sani ba kuma dai da wanda yake kwanta masa a rai.
Ko wani yana son karatu mai tau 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 haka ne da za a ainihin kamar za ta sa, wani kuma kamar za a yi bacci, shi haka yake so. Wani kuma wanda za a dinga wakafi na ban mamaki, yawa a tsaya inda aka ga dama, a tashi inda aka ga dama, shi wannan ne mai wani wanda ya kama da waƙa waƙa. Ya za akwai wani karatun Qur'ani da ake yayi kwanan nan, sai in mutum dare ya a rubuta good night ɗin nan, ka ji karatu kamar ai wannan abin wanda ya san Qur'ani, in ana biya Qur'ani ba za ka ce bai burge ka ba, an fahimta. Amma dai wanda ya san Qur'ani ya san masu karatu ba karanta wannan Qur'anin ba ahalinsa ba ne. Kun gane? Ba ahalin Qur'anin ba ne, wasu ne kawai da Allah ya ba wa daɗin murya a studio ɗin suka ga cewa harkar za ta fi. In ana ɗan yin wasu wani abu na Qur'ani da saboda za ka ga abin yayi kama da ni waƙa waƙa, ba wannan haifar ta Qur'anin a cikin abin da suke karantawa. In ka ji wannan kuma ka sa Husari ko ka sa Huzaifi ko ka sa Aliyu Jabir ko ka sa yake
Ma'aiki.
Mahir da waye, duk za ka ji karatun wanda Qur'ani sana'arsa ce, wala yana bambanta ko ka taɓa ganin mutum ko baka taɓa ganin sa. To karatun Husari ai duniya ne da na so mai shawi ko. Da shi wannan ɗin Husari kamar wani abu ne da yake fita daga rai, inda mutum yana jin me yake cewa to abin zai zaga zuban Qur'anin ya ƙara shigar sa. Wani kuma na zai yake ji a haka, shi za ka ce ya bambanta da ɗabi'ar mutum. Allah ya datar da amma dai ko mutum ba shi da wadataccen lokacin da zai biya sosai da kansa, to sauraron nan bai yana da matuƙar amfani. Wani lokacin ma ya mutum ya fi tasirantuwa da sauraron so da dama akan karantawa. Wattahamuhu bil ityani bil asatir, sun tuhumce shi da zuwa da tatsuniyoyi. Qala ta'ala wa qalu asatirul awwalin iktatabaha, suka ce tatsuniyoyi ne na mutanen farko da ya rubuto su zuwa ya kwafo. Fahiya tumla alaihi, ita ce ko su ne ake wato ainihin shiftin su gare shi bukratan wa asila, safiya da yammaci. Shi yake zuwa a faɗa mai sai ya rubuto, kuma bai iya rubuta ba, bai iya karantawa. To yaya kenan? Al-uslub ar-rabi al-i'tida'u al-jasadi, cutarwa ta jiki. Kaga ai suna ta kwatanta usulubai usulubai, in ka za ki tasiri sai su tafi zuwa na gaba. Laqad istafhala ida'uhum lirrasul sallallahu alaihi wa sallam, haƙiƙa cutar wasu ga manzo sallallahu alaihi wa sallama ta tumbatsa, ta bunƙasa. Wa ashabihi, da cutar wasu ga sahabbansa, li saddihim anil haqqi, domin su karkatar da sahabbai daga gaskiya. Wa man da'awati sallallahu alaihi wa sallam min al-intishari, da hana da'awar annabi sallallahu alaihi wa sallam ci gaba da yaɗuwa. Hatta wasala bihim al-amru, har sai da al'amarin ya kai su zuwa ila al-i'tida'i alaihim jasadiyan, zuwa ga cutarwa gare su a jikunansu. Min zalika ma rawahu al-imam Muslim, daga cikin misalan wannan cutarwar abinda Imam Muslim ya rawaito na Abi Hurairah radiyallahu anhu qala, daga Abu Hurairah Allah ya kara masa yarda ya ce qala Abu Jahal, Abu Jahal ya ce hal yu'affiru Muhammadun wajhahu baina azhurikum? Oh, yanzu har yanzu Muhammad yu'affiru wajhahu, ma ma'ana yu'affiru wajhahu? Yana yin busu-busu da me da fuskarsa a gaban ku, tunda in an sa kai a goshi a ƙasa za a ɗago kai ne. Yawwa, in an ce afra, ma ma'ana afra? Suna na mace da zaka ji a nan afra ake cewa ko asluhu madha? Afra'u. Ai afra'u ka iya cewa brown ce, kalar ƙasa ita ce afra. To yu'affiru wato yana har yanzu yana ɓata fuskarsa da ne da ƙasa, yana yi wa fuskarsa busu-busu a gaban ku. Fa qila na'am, aka ce eh. Fa qala, ya ce wallati, za mu ce ko wallata. Wal Uzza.
Wallata.
Yanzu wannan nasu na gunkiyar, tunda ai wawu ɗin nan wawul qasami ce, asali ne muke yi in wawul qasami ta zo
Jarra.
Jarra muke yi ko?
To wannan alif da lam ta Allah, ai da man akwai abin da baya ɗaukar alif da lam, nau'un min as-sarf ne, lakin idza dakhalat alayhi alif wal lam yataghayyar hukum. Zamu iya cewa kenan wallati ko wallata har yanzu yana nan akan wannan ɗin nasa.
Na'am.
Allah a'lam. To wallata wal Uzza, na rantse da ni Lata da Uzza, ko ya ce ya rantse da Lata da ni da Uzza. La in ra'aytuhu yaf'alu dhalika, in na gan shi yana aikata haka, la aqa anna ala raqabatihi, to sai na taka wuyansa, aw law asfiranna wajhahu fi turabi, sai na wato ainihin bursuna fuskarsa a cikin ƙasa. Fa ata rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam wa huwa yusalli, sai ya zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya tare yana sallah. Za'ama yata'a ala raqabatihi, ya gama ikrari suka bakin cewa sai ya taka wuyan Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Fama faja'ahum minhu, wato abin da ya wato ainihin shammace su ko ya razanar da su game da shi Abu Jahal, illa wa huwa yankusu ala aqbaihi, sai gashi yana jawo baya, yana komowa zuwa ga bayansa, ai nakasa ala aqibaihi ko wa qala inni bari nakasa ala aqibaihi, ya doke yake da wato ainihin bayansa. Wa yattaqi bi yadayhi, kuma yana ƙoƙarin karewa da hannayensa, kamar ana kawo mai duka ne yana tarewa kamar wani abu yana so ya taba fuskarsa. Faqila da wuta, aka ce da shi malaka, me ya same ka? Faqala, ya ce inna baini wa bainahu la khandaqun min nar, wato hakika tsakani na da shi wani khandak ne, wata ganuwa ce ta wuta, ko kuma wani ne gwalalo ne, wani rami ne na wuta, amma saboda girman kafirci. Hallelujah.
Da kuma rashin
A gode wa Allah, a gode wa Allah, ko ba haka ba? Shi yasa ana ta faɗan ni'imar wasu mutane, in ka turo ɓangaren addini kuma sai ka ce to gwanda haka, ko ba haka ba? Ana ambatan ni'imar yadda a Turai a waye da sauransu, to Turai me ba addini. Kai yanzu ai wanda bai san addini ba ba zai gane ni'imarsa ba, ba zai gane ni'imarsa ba. Abin da ake kallo a matsayin ni'ima, kai kuma kana ganin wannan ba zai. An fahimta? Yanzu wani fa in za a ɗauke shi a kai shi Amerika, zai je ya zauna haka kawai, ba wai dan karatu a kawai, a ce yanzu rayuwarsa ta koma Amerika, zai iya zuwa na ya zauna. To ga haka duk wanda ya san daɗin addini sai dai buƙata ta kai shi, kuma yana burin in ya gama yanzu ya dawo. Ina mutum zai iya zama a tsakanin mutanen nan? Kai ta yaya? To wani irin jin daɗi ba za ka zo sai an hau mota za a je masallaci da masallata, amma ba irin rayuwar ba za ka ji ta irin yadda kake rayuwa a cikin mutane irin na nan ba. Na. To, ni dai kaɗan abin da na sani game da su, kamar yana cikin irin su da awai ya yake da suna mutumin nan ɗan Kuwait. Na manta sunansa. Na Tariq Suwaidan, haka da Tariq Suwaidan. To irin mutane ne za ka ce kamar ɗan boko aƙida ne. Ɗan boko aƙida ne. Duk inda kuma ɗan boko aƙida yake za ka same shi akwai nau'i na irhabi tattare da shi. Abin nufi da irhab shine wani nau'i na taraci. Ai ka'ida ce suke da ita, wanda sun samo ta ne daga asalin jagoransu. Kaga sai Abdullahi ibn Saba al-Yahudi yana cewa azhiru al-amra bil ma'ruf wan nahyi 'anil munkar wa azhiru adawatakum lil wulati. Ku bayyanar da adawar ku ga shugabanni na farko kenan. Dole fuskar talakawa ta fuskanto zuwa gare ku. An fahimta? Sannan kullum ku ta ikirarin umarni kuke da kyakkyawa, kuna hani akan abin da yake mummuna. To dole za ku ja tawaga.
To shi ma da abin da ya fara da'awarsa kenan, ai ya fara zagin su Usman ne da waye da sauransu. Wato gaskiya su wannan kamar kilik din nasu ne, sai wani lokacin za ka ga suna da zafi a addini a farkon al'amari, yawa ƙarshe sai ga jarrabawa tana ta hawa kan suna ta barin abubuwa na addini. Misali za ka ga farkon abin da suke fara bayyanarwa kishin addini da kishin musulunci, to ana tafa kuma sai ga suna tada abubuwa. Yanzu akwai maganar da shi Yasir Qadi din ya taɓa faɗa game da wannan LGBT wane ne din da sauransu. Shi ya ce yana adawa da su a addinance, amma baya adawa da su a siyasance. An gane kuwa? Yana ganin a siyasar duniya normal mutane ne da za a akwai buƙatar su ma, amma a addinance dai ya san ba abu suke mara kyau. To duk da irin waɗannan abubuwan na tunaninnika da sauransu, gaskiya ba mutane ne da ake wannan su. Shi za a ga Al Jazeera wannan hammalatul hatsari suke ce mata, tana jan irin su Tariq Suwaidan da Yasir Qadi da wani duk irin waɗannan lalatattun za a ga suna yawan in wa'azi ne za a saka kowa da sauransu, in wata matsala ce ta addini ta taso da irinsu ake tattauna, saboda an san saƙon da za su isar ba saƙo ne wanda zai amfanar da al'umma ba. Kusan shi ɗin ban san dai wasu abubuwa sosai game da shi ba. Su Tsari Suwaidan ɗin nan ne dai daman su da ke abin nasu ya fi sun fi sa baki a cikin fitintunu. Sai dai ka iya cewa munharif a kawai tafarkinsa ta karkatattun tafarki ne wato, amma maganganu irin na ta da tarzoma da tara sun fi shi a wannan fannin. Wato yana da kyau mutum a zamanin da yake rayuwa a ciki ya san du'atu khairin wa du'atu shar, suwa suke da'awa zuwa ga alkhairi, suwa suke da'awa zuwa ga abin da yake na sharri. Shi ma ai batu ne na san mu da na rijalakum, in mutum bai sani ba sai ya je wani ya dora shi a wani layi daban, ko ba haka ba? Yana da kyau a dinga bibiyar su wane ne daidai, su wane ne ba daidai ba. Wannan dai batu na aljarh wa ta'dil da waye tattaunawa ce doguwa tsakanin malamai. To mu yadda ake nuna mana a nan kamar guda ɗaya malami ɗaya ne ya saura akan cewa akwai aljarh wa ta'dil, shi kaɗai ga da wannan ra'ayin, Rabi' ibn Hadi al-Madkhali. Ana ganin kawai shine saƙon mu da yake zuwan mana. To amma matsala ce wacce a tattaunawa ce a tsakanin malamai, ba iya shi kaɗai ba. Malamin mu ma Salihu al-Usaimi yana kan cewa har yanzu akwai al-jarh wa ta'dil. Dole sai an ce wani adali ne a babin da'awa, wani ba adali ba ne a babin da'awa. Wa kadhalika nufassilu al-ayati inda Allah ya wa tastabina sabilul mujrimin. Dole ne sai an ce wa mutane ga wanda za ku saurara, ga wanda ba za ku saurara. Dole ne, saboda mutane ba sa iya bambancewa. Ta yi wani daɗin baki ne da shi, amma kuma gumba ce za a ce ko nakiya ce aka sako mata guba a ciki. Wani zai kuka, wani zai yi kaza, wani zai yi kaza. Dole sai an yi wa mutane bayani. Lalatar da amma mu fa a nan ‘yan gata ne wallahi. Mu a nan ƙasar ma muna da ƙarancin wanda za ka samu malaman mu bayan Allah ne mutanen kirki sosai sosai. Ta ga duk wani abu na tashin hankali, ta da tarzoma da waye da sauransu, ba sa taɓa goyon baya, ba su taɓa cewa kuma a yi ba, za su taɓa cewa a yi. Amma a duniya yanzu abin ya wuce yadda mutane suke tsammani. Yanzu zagin da ake wa shugabanni ba a Najeriya na fulani, na fulani ai mu da dalilin zagi ko ba dalili? Da dalili, da dalili. Dan Najeriya an mu yanzu da za mu samu abinci yayi sauƙi, kuma me za a je a yi? Ai in ma zuwa saboda mu san jikinmu ba, an fahimta? In dai za mu ci mu koshi, wai ka zo ka ce a je ma a yi wata zanga-zanga ko a yi wane ne, cewa zai baka da aikin yi.
Kan ma kaza kawai shi yanzu akwai wanda ai ba ruwansa, ya sharaban da ya ce Tinubu, ya sharaban da ya ce shugaban ƙasa, kawai abin da yake gaban sa ya manta da su, kawai kamar babu su. To amma ba ka je garin da mutum za a yi mai magani kyauta, ba zai yi karatu ya rasa aiki ba, makarantar kyauta, komai kyauta, amma kuma shi a duniya ba mutumin banza ma, ba arne, ba kafiri idan ba shugaban ƙasa shi ba. Ka ji yadda mutum ya yi. Kuma yanzu kalli kawai a Kano gwamna ne ba kawai ɗan yi ɗan abu ɗan kaɗan ɗan abu ba da yawa ba, kuma ba kowa ya taɓa ba. Wanda ya ce shi kawai yanzu ya yi mai sai a yi ta yaba, masha Allah, balillahi alhamdu. To ina ga a ce kowa kyauta zai ba wanda zai kwana da yunwa. Ba mu da matsala, ba mu da matsala. To akwai inda su kawai abin da ake ta yanci yanci, in suna kan tsarin mulki ne a dinga ƙoƙarin nuna musu ba ku da yanci, dan me ba za ku kawo a yi demokuraɗiyya ba? Mu mun ɗanɗana ai, su zo nan shawara mu ba da shawara, me ake cewa demokuraɗiyya. Wato kuma wani abu da za mu kuma fahimta musamman a 'yan kwanakin nan, kowa yana iya yin tasiri da midiya. Wani irin juyin juya hali yanzu aka samu. Kaga tsarin da Saudiya suke tafiya yanzu a kai, tsari ne cewa suna so su yi competing da ƙasashen duniya ne ta ɓangaren cigaba. Da abin da ya sa wahalhalun da suka sha suka yawaita, su ba su da 'yan jarida da suke kare maslahohinsu. Da haka duk manyan 'yan jarida da ake bi a duniyance suna yaɗa labaransu ne ziddahum, kuma suna ƙalubalantar Saudiya, ba su da masu mai da martani. Za ka ga in ka ce Al Jazeera ce ba ta da aiki daman sai wannan. Yawa kuma mutane a duniyance in dai batu ne na a saurari wata tasha ko a kalla ta larabci domin a san me duniya take ciki, batu ne na Al Jazeera. To sai dai mata kishiya, akwai wata Al'arabiya.
Akwai al-hadith ma.
Eh, za a ga su ma yanzu suna da ƙarfi ko a Twitter. Al Jazeera dai ta fi su followers tun da ta fi su jimawa, to amma sun kusa kan da ita yanzu labaran haka haka. Sannan 'yan jarida manya na duniya, wasu ko dai aiki aka ɗauke su ta ƙarƙashin ƙasa, wasu kuma kuɗi suka ɗauka suka kai su duk abin da ake samu na wayewa a siyasa ta diflomasiyya da waye da sauransu suka wannan ɗinsu. Ya za yanzu shiru kake ji duk abin da yake faruwa a Falastinu ba wani yunƙuri daga Saudiya, mutanen gari nake nufi, yunƙurin bari su yi wa shugabanninsu wani abu ko na tilastawa akan sai ta yi sun yi wani abu da sauransu. Har yanzu an kai matakin bari an ce wa mutum ikhwani zai ce shi ne shi ba ɗan ikhwan ba ne. An san tasirin midiya ne, saboda da fayyasin kawai ɓangare ɗaya ne yake yaban tanzimu ikhwanul muslimin, sai kuma aka taso da ɓangaren da shi kuma ƙalubalanta yake yi, ƙalubalanta yake, sai zanto an waye gari ko da mutum a ƙarƙashin ransa tsarin ya yi mai, to yanzu ba kowa ne yake iya fitowa ya ce ni magoyin bayan ikhwan ba ne. Wato ta wani ɓangaren shi yasa za a ga ko ɗan sarkin na alkhairansa suna da yawa, duk da ba goyon bayan sharrin da ya daddasa ake yi ba, to amma ta wani ɓangaren alkhairi musamman irin wannan yana da yawa, iya zaunar da garin ya zauna kalau. Wato dole sai da bibiya ko duk da amma dai ɗan ɗalibin ilimi sun ce wai ya tsaya bibiyar siyasa yana cutar da shi, saboda ba za ta amfane shi ba. To amma wani lokacin mutum ya zanto shi ma da ƴan wukarsa za a tare mai hanya hannu ba komai, saboda dama sai inda ake cutar mu kenan. In mutum ya tsaya karatu da gaske za ka zama mutum hadisi ya ce shi ba ka da wayewa ta ne ta duniya, ba ka san me duniya take ciki ba. Wato ga mutum sai ya tanadi kayansa shi ma.
Wai wani ake kiran wannan hadisin na cewa misali masu kiwon manyan dabbobi da suka fi misali
Haka. Rashin zuciya, eh.
Girman kai da ake takama da Wai ta yi census na duniya, kaza kaza na suwaye, na ce a nan fa ba su da buƙatar wasu su daina fassara hadisi da yake. Tun daga lokacin sai na shi.
Eh, haka ne.
Kuma yana buɗe suna nasu abin da na fuskanta wannan malaman suke bibiya. A sauran sun
Kuma
wannan dan tuturo min da wannan ɗin da ake wai in je wai ka ringa za su iya
Na'am.
Ko na dai duba guda ɗaya dai da akan bayanin zamansa a America wanda ya sanya suka tafi ita da wannan cikin
Shi ne sai a hankali. Su ai kana ji kawai wani tunanin damun guda ɗaya ne ummul aba'is na waɗannan abubuwan. Suna jin cewa hukunci kowane iri yana canzawa da canzawar zamani. Wato wannan shine mabda nasu. Wato suna ganin kawai akwai hukunce-hukuncen da sun tsufa, ya kamata a dinga modernizing. Yawwa, a dinga modernizing, ba komai ne yadda wai an ba mu misali an ba mu nasoshin, ga Qur'ani Allah ya ba mu, ga hadisai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana. Da haka kowanne a ciki ɗan 19th century ake cewa ko yawwa akwai abin da za su iya ɗauka a ciki shi ne ya dace da ne zamanin. Domin ba a wannan zamanin ba zai ba a ce abin da aka yi a wancan karan shi ne irin abin da za mu yi a wannan zamanin ba. Ya kamata a har da akwai wannan na Saudiyan ma, wani mai da sashiyar murya yake da suna Mughamisi. Mughamisi za a ga dai baya barin, ba sal yake yi wa gemu ba, amma baya barin ta haka. Za a ga yana sa ɗan ingilas, sai a fili yake fitowa ya bayani. Ya kamata littattafan fiƙihun nan do sun tsufa, sun tsufa. Yana da kyau a wato ainihin sake malamai su mai da hankali wurin sake rubuta littattafan fiƙihu da suka dace da zamani. Da suka dace da zamani. Akwai wanda suke ganin duk hukunce hukuncen haifa ɗin nan nan fashi su ba da buƙatar su. Wai duk an buƙace su ne a lokacin da ya zamto hanyoyi na samun tsafta da waye da sauransu ba su yawaita. Yanzu mata suna amfani da kaza da waye da sauransu, duk a manta kawai a ci gaba da al'amura. Haka suna sukan manyan malamai da cewa ilimin su la ya kharuju an surwalil mar'a, ilimin su bai fita daga wandan mace ba. Kawai magana haiba, suna ganin an wuce zamanin da za a zo ana tattauna akan wata matsala ta haiba. Za ka ji suna cewa lana abun fiddini wa laysa lana abun fiddini, ko lana aba'un fiddini. A addinance dai muna da ne iyaye, amma a duniyance ba mu da iyaye. Me suke nufi da haka? Duk malaman ba su da wayewa ta da an haka ake rinjayar mutane. Kuma tunani ne wanda za a mutum har a nan ma ya fara shiga al'umma, cewa malamin da ba zai iya ɗaukar wani abu na siyasar duniya ya fasa ba, ya yi ta inda ya shiga ba ta ne yake fita ba, ya ambato sunan wani 19 kaza an yi kaza, 19 kaza an yi kaza. To ko ana ɗauka ba wani malami ne da in matsala ta taso a cikin al'umma zai iya cewa ga inda za su yi. Fahimta? Da irin haka ake rubutar wanda ana sarki kuma da Usaimin, wani yanzu kamar Usaimin za a kalla a ce al'umma ba ta shiga wata matsala, Usaimin ya ce ga yadda za a yi. Sauran in ana so daman an ce wai fakkik tantasir, ai ka haifar da rabuwar kai, ka raba tsakanin manya da matasa, to za ka yi nasara. Da za ka duk wata da'awa da take nuna cewa manya ba su da wani amfani, ba da'awa ce ta kirki ba, ba da'awa ce ta gari ba. Yana da kyau karatu dai mu muke har yanzu ba mu yi ba, to amma bibiyar irin waɗannan abubuwan lokaci bayan lokaci yana da tasiri. Yana da tasiri ƙwarai. Ni musamman abin da ya ƙara shajja'a na akai batun wannan abin da ya faru a Gaza, za ka ji abubuwa iri iri iri. Don mutum ba bibiyar yake ba sai kansa ya zama a kulle, kansa ya zama a kulle. Amma dai akwai malamai waɗanda
Akwai wani tunani da suke sawa mutane. Wai in kana da mata ba haƙƙinka ba ne lafiyar. Ɗaya sai kuma yanzu tunanin mace za ta iya mulki da tawilin hadisin Jabir na la yasluhu al-qawmu
أو أمرهم امرأة.
Sai lakcoci suke canza. Akwai wani abin namu na shi ma haka aka ce wai zai je zai magana akan mace ta cancanta. Shi kuma ya tashi sai ya saɓa musu.
Eh, aka san haka.
Eh, abin da ba su
Akwai damuwa saboda matsalar da muke ciki yanzu, mu musamman a nan, mu a Najeriya, wannan tasirin na da'awar su sai da Qutb da wani da sauransu mu bai shafi manyan mu sosai. Mun gane? Bai shafi manyan mu. To yanzu matsalar da ake samu masu zuwa su yi karatu a Masar yanzu da ƙananan shekaru su dawo, sai an yi hankali da mutum. Sai an yi hankali da mutum. Wannan ni Allah a yanzu abin mamaki yake bani. Akwai lanta da aka yi a gadon kai ba jimawa ko akan wannan, ni abin ya ban mamaki, mutum zai iya kama ko da ai ba a ce a tsine wa sai kuɗin ba ko ba, amma dai batun duk abubuwan da suka haifar na ɓarna, wani zai iya kama sunansa a gadon kai ya ce da shi shahidi, ko ya kama sunan Hassanul Banna lakta a gadon kai ya ce mai shahidi Hassanul Banna. Abin ya ɗaure min. Kuma a cikin yan matasa matasan wani ne dai ba shahararre ba ne, ba zan iya kama sunansa ba. To yan matasa matasa da suka dawo daga karatu daga Masar, za a iya akwai aiki, akwai aiki za a gaban mu, akwai aiki za a gaban mu. Za a ga waɗanda ma ba su fiye magana a kansu ba dai ba su yarda cewa tafarkin su tafarki ne mai kyau ba. Za ka ambatan shahidi a kansa ai nuni ne akan yarda da aikin su. Duk irin waɗannan tattaunawar ba a son a yi su, to amma munasaba tana sawa dole ne sai an yi magana a kai. Lada ta daga kawai dai abin da zai taimaki mutum karatu da ikhlasi da neman taimakon Allah, zai ga Allah yana ba mutum kariya daga irin waɗannan abubuwa.
Manufar ƙungiyar nan da suke son shigo da ita ma kenan. A jihar ɗin nan.
Na ji Malam Ibn Usman yana magana ko?
Ya yi lakca a kai a wata kuɗubar bayan magariba ma ya sake. Na ga an tura ta a group. Na ga muna ciki ko ba. Ni dai ina ciki. Dangane da mace ta cancanci ko a sa mata aƙidar tana sama da namiji.
Ba ma daidai
Ba ma daidai da shi ba, tana sama da shi akan wasu abubuwan da zai iya aikata. Kuma ƙasashen garuruwan da suka cira, duk garuruwan musulmi, gari ɗaya ne garin da suka cira ba tsantsar musulmi ne a ciki. Na ga Zamfara, Borno, Katsina, Kano, garuruwa biyar ɗaya duk na
Kaduna.
Ai ina yin idan da suka guda ɗaya aka gayyaci wancan ƙungiyar, haka suka yi daga baya za su kuma neman sa sun ga buƙata da suka ga ya mai da
Ya yi abin da yake saɓani, ba su neme su. Ba su neman su. Za su kuma neman su ba. To matsalar da ake ba wa mutane su ne da ɗan cikin mu ake muke amfani, an sabbaba mana hanyoyi, aka tsaro mana waɗanda za su jefa mu cikin
Hanyar da suka tafiyar da ƙungiyar ma sponsoring suka shigo da ita. Za a yi sponsoring ɗin mata daga kan shekara 10 abin da ya kai shekara 18, 20. Duk wannan gejin da na matashiyar mace duk za a ɗauki nauyin karatun su ta hanyar da za su shigo ki. Wanda kuma mutum talaka yana ji cewar ga hanyar da za ta samu karatu ingantacce ba tare da kuɗinsa ba, sai suka biyo ta hanyar talauci.